Assalamu alaikum. Shugaban Amurka Barack Obama ya ba da umarnin sojojin Amurka guda 275 su kai ɗauki a Iraƙi, inda za su ba da tsaro ga ma'aikatar harkokin wajen Amurka a birnin Baghdad. Akalla mutane guda takwas ne suka rasa rayukansu a lokacin da 'yan zanga-zanga suka yi arangama da 'yan sanda a Lahore saboda wani malami mai wa'azin ƙin jinin 'yan Taliban mai suna Tahir Al-Qadri. A can Estonia kuma, ministan harkokin wajen ƙasar Jamus ya ce rigingimun Ukraine da kuma ƙara takunkumi akan Rasha za su zama manyan batutuwan da za a tattauna a taron ƙasashen Turai da za a yi a mako mai zuwa. Ƙasar China ta ƙaddamar da hukuncin kisa akan mutane guda 13 waɗanda ake zargi da kai hare-hare a yankin Xinjiang, inda aka kashe akalla 'yan sanda guda 24 da kuma raunata wasu mutane guda 23. A ƙarshe, dakarun Isra'ila sun ce sun kai hare-haren sama guda biyu akan wasu wurare guda biyu da ke yankin Gaza domin mai da martani akan rokoki da aka harbo daga zirin Gaza ɗin. Assalamu alaikum.